Wannan rikicin da yake faruwa tsakanin Amerika da Iran siyasa ce ta duniya. Mu yi kaffa-kaffa wajen jefa baki muna maganganun da bai dace ba. Wasu su faɗi wani magana akan Amerika, wasu su faɗi maganganu akan Iran, wasu su faɗi akan Saudiya da makamantansu. A wani lokaci idan mutum ba yi da masaniyar siyasar duniya, in ana rikici na ƙasashen duniya, sai je ya faffaɗi maganganun da zai yanka kanshi. Wata rana lokacin ana yaƙin Gulf ɗin nan, sai na zo Sultan Bello, sai na yi wa'azi, na yi zafi, na yi zafi, na faffaɗi maganganu a wancan lokacin a kan ƙasar Iraki.
Ƙarƙashin Saddam Hussein.
A ƙarƙashin jagorancin Saddam Hussein. Bayan na gama wa'azi, a daidai lokacin akwai manyan mutanen nan a gabana. Akwai Janar Hassan Usman Katsina, Allah ya gafarta mai.
Amin.
Akwai Group Captain Usman Jibrin yana gabana a lokacin, Allah ya ji kansa ya gafarta mashi.
Amin.
Akwai Group Captain Mustapha Amin a gabana, akwai Malam Adamu Ciroma a gabana, akwai Malam Yahaya Gusau, manya-manyan dattawan arewa na lokacin duk suna gabana ne wa'azin. Bayan da na gama wa'azi, a al'ada in muka tashi duk muka mimmiƙa ma juna mu da su mu yi musafaha. To lokacin da na miƙa wa mai girma marigayi Malam Adamu Ciroma hannu muka gaisa, Allah shi ji kansa ya gafarta mai, sai ya ce yana son ganina. Sai na ce, to ranka ya daɗe, yaushe? Ya ce min in ina da lokaci gobe a gidan shi. Na ce ranka ya daɗe, ina da lokaci. Ya ce to zan iya zuwa ƙarfe 10? Na ce insha Allah zan zo. Ya ce to zai jira ni sai mu yi breakfast tare. Na ce insha Allah zan zo. Da gari ya waye ƙarfe 10 saura kwata ina gidan shi. Ƙarfe 10 ya fito muka ci abinci tare. Bayan mun gama sai ce min abin da ya sa na nemi ganinka saboda wa'azin da kai jiya. Ya ce wannan rikicin da yake faruwa tsakanin Iraki da Iran, da Iran ne a lokacin ko?
Da Amerika ne shi ma. Kuwait.
Da Kuwait.
Kuwait.
Ya ce idan ka dube shi a fiskar addini kaɗai ba za ka fidda sakamako ba. In ka dube shi a siyasar duniya kaɗai ba za ka fidda sakamako ba. Ya ce sai ka haɗa ɓangarorin guda biyu. Sai ya ɗauko mun map na duniya ya ɗora a kan dining table ɗin da muka ci abinci. Sai ya ɗauki ƙasar Farisa gaba ɗaya, map ɗin ƙasar Farisa. In aka ce ƙasar Farisa, Kuwait na ciki, Iran na ciki, Iraki na ciki. Duk wannan a tarihin duniyar musulunci nan duk ƙasar Farisa ce. Ya ce na san ka karanta wannan a lokacin da kuna karatun tarihi na musulunci a makaranta. Na ce na'am ranka ya daɗe. Sai ya sake zuwa ya sake gaya mun wani abu, ya ce kuma ka san a duniya babu inda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka sha wuya a wajen yaƙi kamar ƙasar Farisa. Na ce gaskiya ne. Shi ma nan ya aje mun point. Sai ce to Yahudawan duniya da suka fahimci ainihin naci Da jarumtaka da ƙarfin yaƙin da ƙasar Farisa take da shi, sai suka ce to bari su yi masu divide and rule, ba su raba kansu. Domin in aka samu ƙasa mai ƙarfi irin wannan, ga nacin yaƙi, ga ƙasa mai ni'ima, ga arzikin man fetur Allah ya ba su, da gwalagwalai a ƙarƙashin ƙasa, to idan aka bar su ba a raba kansu ba, za su fi ƙarfin duniya nan gaba.
Subhanallah.
Saboda haka sai suka yi tsari, sai suka ware
Iran daban.
Iran daban, suka tanaji malaman Shi'a, suka yi recruiting ɗinsu, aka baza Shi'a a ɓangaren. Suka ware Kuwait daban, aka tanaji malaman sunna, suka ba su karantarwa da horarwa, aka yaɗa littattafai na sunna a wannan ɓangaren, su ma suka yi ƙarfi. Sannan ɓangaren Iraki aka ware su daban, kuma aka cusa musu wani ra'ayi wai shi bahasiyya. Ba su da ba Alƙur'ani kai tsaye suke bi ba, kuma musulmi ne, amma wani green book suke bi, wani constitution nasu. Su kuma aka jefa masu malaman da za su karantar da wannan ɗabi'ar, aka shuka su. Kun ga kamar an yi shuka ne
Abokan gaban juna.
Na abokan gaban juna, kuma aka ci gaba da zuba taki da ruwa yanda za su to. To bayan kowace shukar cikinsu ta yi yabanya, a ƙarshe sai aka yi ƙoƙari aka haɗa faɗa tsakanin Iran da Iraki. A lokacin suna musulmin juna. To da aka haɗa wannan yaƙin, a gurinmu mu Ahlus Sunna wal Jama'a a duniya, da wuya ka ga inda za mu zo mu goyi bayan Shi'a.
Tabbas.
Sai ya zamanto a wannan abin da ke cikin zukata, sai aka ga wai kamar gara ɗan dama-dama a goya ma Saddam Hussaini baya. Saboda haka sai hukumar Saudi Arabia sai ta riƙa ba da gudunmawa na abinci da kuɗi da kayan yaƙi ga Iraki. Amma ta wani hannu? Ba kai tsaye ba, ta ƙarƙashin Kuwait.
Na'am.
Aka zo aka yi ta gwabza yaƙi, sai da aka galabaitar da Iran
Allahu akbar.
da Iraki, sai da suka tsawon shekara 8 suna yaƙar juna. To a daidai lokacin da ana wannan yaƙi, tun da Kuwait ita ke sponsoring ɗin yaƙin Iraki, sai ya zamanto Iraki saboda hidimar yaƙi, rijiyoyin manta suna ta ambaliya na fetur, saboda yaƙi ya ɗauke hankalinsu, ba sa iya tsayawa su ebi man.
Allahu akbar.
Sai Yahudawa Amerika sai suka zagayo ta bayan gida.
Ah. La ilaha illallah.
Sai suka ce wa Kuwait, to ku abokan zumuncinku ƙasar Iraki, ku ke sponsoring ɗin yaƙinsu, kuma ga nan man rijiyoyin mansu suna ta ambaliya ba mai ɗiba. Maimakon haka ai sai ku ci gaba da ɗiban man, tunda ku ke sponsoring ɗin yaƙin da taimakonsu, ku riƙa ɗiban man ana sayarwa maimakon ya ta zubewa a banza a wofi. Kaga wannan kamar wani abu ne da ake kira kalimatu haqq urida biha al-batil, kamar kalma ce ta gaskiya amma ba gaskiya ake nufi ba. Ba sai Kuwait suka fara ɗiban man Iraki ba, suka yi ta ɗiba, suka yi ta ɗiban mai, har Aka gwabza yaƙin nan tsawon shekara 8, Kuwait na iban masu mai.
Subhanallah.
Bayan yaƙi ya tsaya, Saddam Hussein yana hada-hadar ya zai ya farfado da tattalin arzikin ƙasarsa saboda yaƙi ya jigata su. Sai Amerika ta dawo ta bayan gida ta wajen kunnen shi. To kai kana ta ƙoƙarin neman yanda za ka farfado da tattalin arzikin ƙasarka, ga mutanen Kuwait lokacin kuna yaƙi ba su suka yi ta iban muku manku ba?
Inna.
Ku dawo mana ku anshi kuɗinku a wajensu. Saddam Hussein ya ce a ba zai yiwu in yaƙi da mutanen da suka taimaka mun a wajen yaƙi ba, da dukiyarsu, da ƙarfinsu, da sojojinsu, da makamansu. Sai Amerika ta ce ai kuɗin man da suke iba ai ba a ajihun gwamnatin ƙasar Kuwait ake sawa ba, ai a ajihun 'ya'yan sarakunan ake sawa, ma'ana a akawun ɗinsu. Saddam Hussein kuma ya bincika ya tabbatar da haka. Tunda su Amerika su aka nemo a tono, sun toni man, sun san a kowace rana ganga nawa suke iba, sun san inda ake saidawa, sun san yawan kuɗin, sun san akawun ɗin da ake zubawa. Suka zo suka yi masu breakdown, suka nuna masu. To sai aka kira taro a Jidda na taron ƙasashen Larabawa. Sai Saddam Hussein ya miƙe tsakiyar taro ya ce Kuwait ta biya shi kuɗin manta da kuɗin man shi da ta iba tsawon shekara 8. Nan da nan ƙasashen duniya suka taso mai, ba ka da mutunci, ba ka da kirki, mutanen da suka taimake ka yaƙi tsawon shekara 8 da kuɗinsu, da makamansu, da ƙarfinsu, da ƙasarsu, kuma su ne yau za ka ce haka a kansu. Sai fito da breakdown na abin da Amerika ta bashi na yawan kuɗin da aka yi ban mai, kuma da akawun ɗin da ake sa kuɗin Individually, ba a cikin akawun na gwamnatin ƙasar ba.
individual.
Sai Hosni Mubarak a lokacin na Masar sai miƙe ya ce to an ji za a biya shi, amma za a riƙa biyan shi ne a hankali a hankali nan da shekara 50. Sai Saddam Hussein ya ce bai yadda ba. Yana fitowa daga gurin taro kawai sai je ya tura sojojin shi suka kewaye Kuwait. Daga nan kuma yaƙi ya kaure tsakanin shi da Kuwait. To kaga na ba mu wannan misalin ne domin mu gane illa da sharri da haɗarin Yahudawa. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya gaya mana su Yahudawa, wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙar ku hatta yaruddukum an dinikum in istada'u, har sai sun sa kun bar addinin ku in sun samu ikon haka. To do Allah ina kira ga matasan malamanmu 'yan gaba-gaba. Ka san da matashin malami mai karatu,
Na'am.
da matashin ƙarfi, da matashin mulki, da matashin kuɗi, to kowannensu in ya taso gani yake zai yi abin da ba a taɓa yi ba.
Allahu akbar.
Sai tafiya ta tafiya, duniya ta lallasa shi, sannan ya gane ashe akwai maza a gaban shi.
Allah.
To Allah mu yi hattara da faɗawa cikin abin da ba mu da ilimi. Yanzu kaga su Iran Ku yi haƙuri, ba aibanta Saudiya zan ba, amma don Allah a fahimci magana ta.
Na'am.
Su Iran da yake ƙwararru ne, masana ne a harkar yaƙi fiye da wasu ƙasashen Larabawa, fiye ma da ƙasar Saudiya, sun karanci yaƙi karatu, sai suna bi base, guraren da Amerika take da base, nan suke bi suna kai farmaki suna rusawa. Me base? Sheikh Sani Yahaya Jingir,
Allah saka mu da alheri.
Allah ya ƙara mai lafiya ya saka mai da alkhairi, ya faɗi wata magana a baya, wasu ba su gane me yake nufi ba. Ya ce shi bai yadda Amerika ce ta harbo makamin nukiliya a jihar Sokoto ba. Sai aka kasa gane me yake nufi. Amerika ba daga Amerikan ba ne za ta harbo abin, tana da base ɗinta.
Kusa.
Tana da base ɗinta a gurare daban-daban, wakilanta, na'ibanta, halifofinta, waɗanda za ta yi amfani da su daga inda suke ɗin nan su tayar da mizan ɗin su wurgo inda suke so a wurga.
Na'am.
Ya faɗi wannan, ba fahimce shi ba.
Allahu akbar.
To irin waɗannan guraren base ɗin da ita Amerika take da shi, to shine yanzu abin nan Iran da yake suna da strategy, sun san salon yaƙi, to shine suke bi suna ruguza duk irin waɗannan guraren. To kun ga a nan, da Allah abin da nake roƙo, waɗanda ba su da hibra akan yaƙi, to kar su zurfafa magana a cikin waɗannan abubuwa don suna iya faɗawa kan kurakurai. Fatanmu mai ta addu'a Allah ya ɗora musulunci akan kafirci.
Amin.
Allah ya mana gudunmawa.